A zo a ci mutuncin mu ga addinin ga, har a ce ana farautar rayuwar mu. Wani wallahi abin da ya ban mamaki. Wai wani mutum ya hito ya wasa adda, ya haɗi sunan wasu mutane, sai na kashe wane da wane. Wai waɗanga wai jami'an tsaro sai an ce su kamo wanda ya yi haka? Sai an ce su kamo shi? Amma akwai wanda ya ɗaure mai gindi, wanda ba a iya taɓawa, kuma wallahi wannan mu abin da muka kallo shi kamar mai dusa ruwa. An ce wai an kawo min takardar gayyatar muƙabala. Wane ne ya kawo ta? Ni dai ina nan. Akwai wasu mutane guda biyu da suka zo suka zaro takarda, suka ce saƙon muka tawo da shi. Ni ce mi na na? Ta ce dai ga takardar. Suna ba da takarda kuma sun ga suka wuce, sai da suka wuce sannan ni ga takarda wai su wasu wai samarin ɗaliban addini na ainihin jihar Sokoto. Shababu talabatul ilmi. Rabidatu shababi talabatul ilmi fi wilayati Sokoto. Wai matasan ɗalibai. To yanzu ni iri na aka cewa wai matashin ɗalibai na gayyata ta muƙabala. Kuma su yi min bayanin abin da ya kawo su, wallahi har suka tashi ba su ce min ga bayanin abin da ya kawo su ba. Suka tashi suka wurce, sai da suka tafi sannan ni karanta ni ga abubuwan da suke magana. Wai sun karɓa magayyatan nan da Lukuwa ya yi a madadin su matasan gamayyan matasan ɗaliban addinin musulunci na jihar Sokoto. Ku yi hankuri, zan sa a karanta takardar ku jiya. A madadin ɗalibai. To ni yanzu zan komo baya muƙabala da ɗalibi, kuma ƙaramin ɗalibi matashi, warin ɗiyana ko jikokina. Kuma ba ta yawa ai. Kai in ana so a kawo muna jigajigai irinmu. Da gani na kasan dai dattijo nake, to a kawo min dattijo irina. Sannan wai game da gayyata cewar da ni ina kiran muƙabala ga mallaman Sokoto, to su an mallaman Sokoto waɗanga ɗaliban. Malaman Sokoto ai suna jina. Kuma in ana so muƙabala, ai abin da ya kamata a zo majalisar sarkin musulmi, a ita majalisar sarkin musulmi ta sa ai mu mun ka kai takarda da kanmu da ina son a yi muƙabala, ni tashi da ɗalibai na mun ka tai gidan sarkin musulmi. Muka ce abubuwan da ake rikici ya kamata a kira malamai a zauna game da su. Yau shekara wajen kusan 20 wa. Shekara kusan 20. Wannan abu ya faru lokacin da an kai gama rikici ana kashe-kashe 'yan Shi'a. Waɗannan baraden daga ɗin sai suka ɗora wasa takobi ga kwalta suna cewa mun gama da 'yan Shi'a, sauran 'yan Allah na sama. Sun gama da 'yan Shi'a, sauran 'yan Allah na sama. Ganin wannan sai muka tashi muka tafi gidan mai alfarma sarkin musulmi da takardar mu rubuce. Abin da ya kawo mu, muna so rigingimun ga da aka yi, sarkin musulmi ka haɗa zama a kira malamai. Sarkin musulmi cewa sai an waiwaye mu. Yau kusan shekara 20 har yau ba a waiwaye mu ba. Har yau ba a waiwaye mu ba. Ina magana, wazirin Sokoto lokacin na Usman Junaidu, ina kawo magana istiwa'i, sai ce, amma Mallam Musa bai kamata ka kawo magana istiwa'i nan ba. Na ce ba da kai nika magana ba, da sarkin musulmi nika. Sarkin musulmi ya ce Malam Musa yi magana ka. Na ce to ga abin da ya kawo mu.
Ga kuma takardar mu rubuce. Don haka mu tushen inda ya kamata a haɗa muƙabala nan mun ka neme ta. Ku masu neman muƙabala, inda gaske kuka yi, kuma ku neme ta can. Wallahi in sarkin musulmi ya gayyace mu zaman muƙabala, shirye muke mu dai. Kuma ba matsala guda ta ba, wagga matsala karawa haɗe an kai gare ta. Matsalar ta daɗe ta magana azumi, in an haga wata sarki ya ce bai yadda ba. Da magana istiwa'i da 'yan tasha sun ka zaka suna cewa sai sun kakkashe 'yan Allah na sama. Ai matsalolin da ɗaɗɗu ne, wagga ƙarawa ɗaya na an kai. To duk a game su. Da matsalar cewa ba a azumi sai sarki ya yarda. Da matsalar cewa Allah na sama. Da matsalar wagga wadda ta hito shekaran jiya, wanda yake yanzu da sun kamar shi da jidali, shekara nawa muna waɗin waɗanga hadisan. Wani wani su yana cewa ai Dr. Mansur ya taɓa hitowa da wannan matsala, mun kai mai ca. Wallahi ca ɗin kowa ba ta samu bar magana annabi. Mu ba irin Mansur ba ne wallahi. Wallahi ka kai mana hari, wallahi ana ɗaukaka. Kuma barazanar ka wallahi ba ta ci mu. In barazana ta ci Mansur sai ta ci mu. Wallahi bi waɗanda barazana ka ci. Bi da su, mu ba suna ba. Kai ɗan kware ka mai farauta kujera haji, mai laƙe-laƙe da biɗar kujera haji da ta umra, shi ka yi magana da mu. Wa mun ka taɓa roƙo kujera haji ko ta umra? Wa mun ka taɓa goyawa bayan da mun kai wa gwamnati ta yi nasara, saboda an yi faɗa da mu akan addini? Muka goya ma wannan gwamnati baya, an kai nasara don mu tsira da addinin mu, ba don a ba mu komi ba. Ban mu taɓa roƙon gwamnati wata buƙata ba ko ta biyar. Kuma su sun sani. Ba don kowace buƙata mun ka goyi bayan su ba, don addini. Kuma a ce a zo a ci mutuncin mu ga addinin ga, har a ce ana farautar rayuwar mu. Wani wallahi abin da ya ban mamaki. Wai wani mutum ya hito ya wasa adda, ya haɗi sunan wasu mutane, sai na kashe wane da wane. Wai waɗanga wai jami'an tsaro sai an ce su kamo wanda ya yi haka? Sai an ce su kamo shi? Amma akwai wanda ya ɗaure mai gindi, wanda ba a iya taɓawa, kuma wallahi wannan mu abin da muka kallo shi kamar mai dusa ruwa. Jami'an tsaro su sani cewa jama'a suka wa aiki, ba wani mutum guda ba. Jama'a suka wa aiki, kare rayukan mutane ba shi aikin 'yan sanda ba da DSS da sauran jami'an tsaro. Me aikin su? Kare rayukan mutane, kare dukiyoyin mutane, kare lafiyar mutane, ba shi aikin su ba? To sai su wa mutum guda aiki, mutum guda sai wanda ka zo a ce an samu wani tsambargi ya tsaye yana cewa sai ya kashe wani, sai ya kashe wani. Jami'an tsaro suna ji ne, DSS suna ji ne, 'yan sanda suna ji ne, duk jami'an tsaro suna ji ne. Kwana nawa hayyo ba a kamo shi ba. Kuma sannan a zo ana wasu ƙulle-ƙulle, a jayo wanga, a jayo wanga, a jayo wanga. Wallahi duk ƙulle-ƙullen da kuka yi, mun san duk ƙulle-ƙullen da kuka yi, wallahi akwai walauje cikin naɗi. Kuma insha Allah ba abin da za ku yi. In dai sunna ta, wallahi sunna ta riga ta ci Sakkwato. Sunna ta ci Sakkwato ko bata ci ba? Ta ci Sakkwato? Sunna ta ci Sakkwato, wallahi bid'a ta dai ta gudu. Aqida ta ci Sakkwato da tauhidi, shirka sai dai ta yi gudu. Wallahi babu abin da ka magana Sakkwato in ba sunna annabi ba. Ita ɗaya ka kira ajiya. Yanzu haɗuwar da an kai wajen karatun Malam Murtala na ainihin Ahmadu Bello, kwana nawa mun kai muna sanarwa a haɗu. Radda za a haɗu wannan ne, radda za a yi karatun ne, ran nan ne da safe ni kira, ni ce kowa ya tafi. An yi taro ko ba a yi ba? Wa isa ya tara mutane haka nan? Wallahi ko gwamna bai ya tara mutane haka nan. Wallahi bai tara mutane haka nan wanda sun ka taru nan. Saboda haka abin da aka so ku gane, Sakkwato ta sunna ta. Ai ba girman mu yasa mutane suka tafi ba, ba kuɗi muka ba mutane ba, ba wani abu a gare mu na tsoro ba. Sunna annabi ta adda girma, ita ce an ka karɓa ma.
Ko gobe muka yi kira akan sunnan Annabi, za a karɓa mu wannan kiran. To amma wallahi gwamnati ta sani, ba mu tsangwama kowa, ba mu taɓa kowa, ba mu cin mutuncin kowa, amma wallahi akan addinin mu, wallahi muna shirya a kashe ku. Kuna shirya a kashe ku akan addini ko ba ku shirye? Kun shirya makashi akan addini ko ba ku shirya ba? Dukiyoyinku da rayukanku, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kun ba da wannan ga Allah ko ba ku ba da ba? Kuna shirya a kashe.